Shi littafin da aka ce lika, wato ba'idil madani, yana da nisa wajen ɗaukakar darajarsa. A hannunka ike, amma kuma ya fi ƙarfinka. Shi fauƙar tafsir, ya wuce tafsiri fa. Duk abin da kaga an yi hawaɗir ne kawai. Da ƙur'ani ana tafsirinsa, to awalam nasu bi tafsirihi huwa Muhammadu Rasulullah sallama, amma bai ba sai ya bashi, saboda kowane irin zamani in yi zo sai ya tafi. Malam kai, ƙur'ani malam, subhanallah. Ai
Allah mun gode maka.
Wato littafi ne bai ban mamaki. Yanzu ka ga kogi da Ubangiji cewa min ayatihi abin nan jawari kaza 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 fil bahari kaza da menene jaraina bihim fil fulki rihin ba idin ga lissafi. Masana suka duba suka ce ai kogi lissafin sa 12 ne. Akwai nukudaci sufur zero, sannan akwai number 1 2 3 4 5 6, sannan akwai 7 8 9 10 11 12. In aka zo nukudaci sufur sai ne zawalan rawakida, ana kiranta marhalatu sukun. A lokacin jirgin ruwan yana daga bakin gaba, in ya tafi iska gurin a tsaye take. In ya wuce shiga number 1 da 2 da 3 4 5 6, to yana cikin marhalatun nasimi. Ita ƙur'ani ke ce rihun ɗayi ba. Duk wanda suke jirgin ruwa kuma sai jin daɗi, ai ta harka ana komai. Ana shiga bakwai, an shiga asifa. Ita ba daga gabar za ta taso ba, daga yamma ta, daga sama kawai za ta taso. Sai an tsira kawai. Kowa a lokacin kuma zai tsorata. To har aje na 11, to sannan kuma a shiga wata marhalar daban. Kaga haka kurin ya faɗa, amma yanzu aka duba ga kogi a aune iki dangane da iskarsa da yadda ake tafiyarsa. Shi yasa daiba in zai shiga kogi sai ya ja kalle shi. In ya ga ya kalli irin yanayinsa to zai shiga. In ya ga wani sai ba za a shiga ba a yanzu. Allah shi yasa littafin ya wuce zancen wasa, shi yasa aka sa masa lamul bu'udi. Ba wai a nesa yake ba, amma manzilarsa ɗaukakarsa ce ta haura dukkan abin da ka sani. Shi yasa aka zo da lamun wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.